Wasallam, ku karanta Alqur'ani, wala ta'kulu bihi, kakku nemi abinci da Alqur'ani. Ina yan musabaka? Iqra'ul Qur'ana wala ta'kulu bihi, ba inji ni ba, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta Alqur'ani, kakku nemi cin abinci da Alqur'ani. Qur'ani ba kamfani ba ne, babu wata maganar musabaka. Duk wani da zai magugunu, ai ba a ca mun kai addini ta ba, mu'amala ta, sai mu ce shan Annabi yayi bayanin mu'amala ko bai yi ba? Zo ga ya muna babe na musabaka. Qurunu salasa alladhina shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khair, ba su san musabaka ba, ba su da labarin ta. Duk wanda ya ce tsararrakin nan guda uku waɗanda manzon Allah ya washe da alkhairi, ba su taɓa jin labarin musabaka ba. Ba mahi yawa in ka ji mutum ya lake, kun san na faɗa muku duk bid'ar da aka samu kuɗi wa ya kashewa gare ta. Don haka wani da ka ce ba musabaka zai ce ka ji shi suna wallahi ƴan matsalar ga wai wai don ɗinsa. Shin don Allah duk duniya akwai wanda ya yi manzon Allah usulubi? To shajja ɗalibai, shin yanzu yadda manzon Allah ya shajja ɗalibai, kai baka shajja ɗalibai haka nan? Ku diba wasu matasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai Alqur'ani da mutane guda nawa? Mutane guda huɗu. Don Allah matasan nan gaba ɗansu akwai ranar da manzon Allah ya haɗa su musabaka? Don haka babu musabaka, kuma wallahi ana haddace Qur'ani ba ta hanyar musabaka ba. Wannan ba ana yi don ran wani ya ɓaci ba, wannan gaskiya ta. Babu bambanci, ba a musabaka, ba a zuwa a karanta ma wani Qur'ani a yi mai sauka kaza, yana da buƙata a tara wasu malamai a yi mai sauka kaza ta Alqur'ani, a yi mai kaza. Duk wannan 419 na babu shi a cikin addini. Duk wanda ya zo ce ma za a karance ma Qur'ani sau kaza, to in kana da yar sadaka ba shi don Allah kai ya faɗa 419. Don haka manzo Allah ya ce wala takulu bihi wala tastakasiru bihi, kar ku nemi tara dukiya da Alqur'ani. Don haka Allah ran ka haddace Alqur'ani, eh to ba Qur'ani a shago ba, zo ka bi sana'a, zo ka buɗe shago, zo ka yi noma, zo ka yi ga aiki, zo ka yi kaza, ga Qur'anin kuma gani. Allah ya ji kan balarabin ƙasar Hausa, Shehu Abdullahi. Har yanzu Afirka bata koma haihuwa wani ɗa wanda ya karatu Shehu Abdullahi ba. Amma kusa abin mamaki, Shehu Abdullahi wurin noma ya zo wurin noma ya sare kafa ce, kalme ya fashe mai kafa, wannan rashin lafiya ita ajali ne. Saboda neman na kai, su ba 'yan Allah shi ba ku mu samu ba ne, ba zuwa suka su ce Alhaji kwana biyu mun taho shekaran jiya, a su Shehu Abdullahi ayi karatu kuma a zo a yi aiki a samu abin da za a ci, haka sun karayu kuma Allah ya bar tarihin su ga sunan, duk an ka tuna su sai an yi musu addu'a ta alkhairi. Don haka manzo Allah ce wala tastakasiru bihi, kar ku nemi tara dukiya da Alqur'ani, ba shi an ka ce ba shi an ka aika Qur'ani don ayi ba. Wala tajafu anhu, kakkuwa Qur'ani jifa'i. Kaka kai Qur'ani ka aje bisa kanta sai bala'i ya tuzgo ka, an baka fairi wurin aiki, ana batun korarka sai aka kakkaɓe mai kura, babu ruwan Allah da kai sannan. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi sanin Allah cikin lilwa ya san ka cikin tsanani. Ya ake sanin Allah cikin lilwa? Sadda kana baka da matsala komai, ka tashi ka yi qiyamul layli, ka ɗaga ma Allah hannuwa, ka washe da kuka, ranar da matsala ta koro ka ko baka yi addu'a ba sai Allah ya kauce ma matsala. Amma baka karanta Alqur'ani, babu salatin Annabi, babu istighfari, babu komi, sai matarka ta haihu kwana 6 daren na bakwai babu ragon suna, ka tashi Allah kana gani, a to Allah yana gani, me zai ma? Yanzu ka san akwai Allah. Kuna fahimta? Tsakani da Allah, wato abin da aka cewa mai ruwan ido da nesa ya fara kuka. Wato abin da ya kamata ka nemi shiri da Allah da wurwuri, duk wanda ya koro ka wallahi sai Allah ya karya mai waya. Amma baka komi, baka addu'o'i, duk wasu addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa babu ruwanka. Ku diba ku ga manzon Allah cikin wani hadisi ya faɗi addu'a duk wanda zai hita a gida, ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce za a tura mala'iku su ce ku fita wa waqita wa tanaha anka shaytan. Za a ce an tsare ka, an baka kariya, kuma shaytan ya kauda gare ka. Wallahi duk duniya in sun taru ba su iya makomi. A kulla ma makirci kana zuwa kowa sai ya dabirce, amma baka aska, babu ruwanka da wani abu, dole bala'i ya sauka gare ka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tajfu anhu, kakkuwa Qur'ani jifa'i, wala taghlu fihi, kakku yi guluyi a cikin Alqur'ani. Ma'ana ku tsaya yadda manzon Allah ya koyar da ku haka za a yi, kakku yi shishigi, kakku yi mi, wato kakkuwa Qur'ani jifa'i. Wa an Jabir bin Abdullah qala, Jabir dan Abdullah sahabin manzon Allah, Allah ya kare da Jabir. Jabir dan Abdullah ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai gidanmu manzon Allah ya hito gare mu, muwa mu sahabbai, wa nahnu naqra'ul Qur'ana, muna karatun Alqur'ani ko da manzon Allah ya hito. Wa fina al-arabi wal ajami, a cikin mu akwai Larabawa mazauna karkara, akwai waɗanda ba Larabawa ba. Wato mun haɗu muna karanta Alqur'ani. Nan ba ana nuhin irin musaffa wadda ake ba, a'a, sun zo suna karantawa, kowa yana yi, ma'ana suna muzakara ta Alqur'ani. Kuna fahimta? Cikin su akwai Larabawa, akwai waɗanda ba Larabawa, kowa yana iya ƙoƙari ne, wannan ya karanta gwargwadon yadda yake. To me ya faru? Faqala, sai manzo Allah ya ce iqra'u fa kullun hasan, ku karanta, kowane mai kyawu ne. Ma'ana kai da abba larabe harufa suna hita yadda ya kamata daidai na. Kai da ba balarabe ba, babu wanda ya ce kai ta kalkale kalkale, yi gwargwado abin da ake so dai, kai gwargwadon halin ka, ba wanda ya ce sai kai muryar Sudais. Kai Allah bai mata ka murya ba, to ka gode ma Allah da wanda ya yi ma. Kuna fahimta? Don haka kayi muryar da Allah ya baka, kayi iya ƙoƙarin ka. Don haka Annabi ya ce fa kullun hasanun, kowane mai kyawu na, kowa ya yi gwargwadon abin da ya iyawa. Sai manzo Allah ya ce wa sayaji'u aqwamun, illatul hukum kenan. Wa sayaji'u aqwamun, da sannu waɗansu mutane za su zo, ashe ba su zo ba lokacin. Ma'ana suna can tahe, wa bashi labari, Allah ya sanar da shi. Yuqimunahu kama yuqamul qidah, za su daidaita Alqur'ani komi dan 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 kamar yadda ake daidaita wato kibau, yadda kasan ana daidaita, wa'ana duk kowane harafi sun san mahitatai.
Duk wani abu na Alqur'ani lahiya lau, sai dai inda matsala take, ya ta'ajjalunahu wa la yata'ajjaluna. Kuna fahimta? Ya ta'ajjalunahu, suna gaugauto da shi, ma'ana suna da kuɗi da shi. Su wallahi duk wani abu da kake jin suna yi na Alqur'ani, dan wani abu aka nema. Ina su Alhaji wani, yau muka yara 10 muka wa bikin saukar Alqur'ani. Ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalunahu, ba su neman alkiyama da shi, ma'ana suna neman abin da za a samu nan duniya ba alkiyama ba. Duk wani guzakara da za su yi, duk wata harda da za su yi, suna son su yi na don a samu wani abu, ba don a zo alkiyama Allah ya bayar da lada ba. Ashe Annabi ya faɗi za a samu mutanen da za su nemi kuɗi da Alqur'ani ko bai faɗi ba? Ya Allah, ka tsare mu da irin wannan siffa. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su karanta Qur'ani don neman yarda Allah. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Sinan al-Khudri, Allah ya ƙara yarda da wannan sahabin, yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Abu Sa'id al-Khudri annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, shima ba labari ba, da kunne ne yaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ta'allamul Qur'ana, ku koyi Alqur'ani. Ashe jama'a, Alqur'ani koyo ne ake zuwa ai koko hawan kawara akai mai? Ashe Alqur'ani ba a mai tukin keken ƙato. Yaya aka tukin keken ƙato? Ta hika mutu a dan aza kaɗai a sake ka, in ka tsaye duk inda ka faɗa shikenan. Alqur'ani ba a yi mai haka. Dole ka tsaya ka karanta gaban wani malami yana karantawa kana saurare, in ya kare ka maimaita, ko da aya guda guda kake yi. Ka yi ƙoƙari yanzu don Allah, in kana iya zuwa ka zauna cikin aji jami'a a zuba lacca a ƙare, dare yayi ka zo ka haddace abin da an kai, jibi ka zo ka karta jarabawa. Don me da baka zuwa ka koyi ko da aya guda guda ta Alqur'ani? Kana da hujja. Yanzu don Allah baka jin kunya in text ya shigo ga wayarka, na Turanci kana iya karantawa, na Hausa kana iya karantawa, amma in ka buɗe Alqur'ani baka iya karanta Alqur'ani? Don Allah akwai kunya ko babu? Akwai wallahi manyan yan boko mu waɗanda ba su iya karanta Alqur'ani sai sun samu tarjama ce ta Turanci. Da yawa akwai su. Don Allah an ji kunya ko ba a jiya ba? Ka tashi ranar alkiyama baka iya karatun Qur'ani ba, amma duk jaridar da akwai kana iya karanta. Don shi Allah ka zargin wasu mutane yace ya'lamuna zahira min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Sun san zahiri na rayuwar duniya. In ka tambaye su ya siyasar Najeriya, za su yi analysis su ce muna ganin kudancin Najeriya wane ya fi ƙarfi, arewacin Najeriya wane ya fi ƙarfi, siyasar America ga yadda take, siyasar Faransa ga yadda take, Turai ga yadda take. Da ka dawo gidan manzon Allah jakkaina. Akwai matsala ko ba matsala? Wallahi komi ka sani in baka san Allah ba, baka da bambanci da jaki. Don haka manzon Allah ce ta'allamul Qur'ana, ku koyi Alqur'ani. In mun koyi Alqur'ani, mu zo mu yi kasuwanci da shi, mu zo mu dora buɗa mutane shaguna, a kama karance mutane suna biya. Allah ya ce wa sallallahu bihi aljanna. In kun koyi Alqur'ani, ku roki Allah aljanna da Alqur'ani. Ashe me ake nema da Alqur'ani? Kuɗi ko aljanna? Wa sallallahu bihi aljanna. Annabi ya ce ku roki Allah aljanna da Alqur'ani. Qabla an yata'allamahu qaumun, kafin wasu mutane su zo waɗanda za su koyi Alqur'ani, yas'aluna bihi dunya, suna neman duniya da Alqur'ani. Don Allah ku diba ku ga yadda manzon Allah yake bayani filla filla, dalla dalla. Ma'ana akwai waɗanda za su zo su koyi Alqur'anin, amma wallahi duniya ɗaya suke nema da Alqur'ani. Da ba a samun kaza in an yi har da ba su yin har da su, manufarsu da har da shine a samu kujerar umra, shine a samu mota. To kuma ba shi ka nuna duk wanda ka ga yana har da manufa ce kenan ba. Akwai waɗanda Allah suke nufi, akwai waɗanda don neman yarda Allah suke, akwai waɗanda kuma don duniya suke. To shi na ake son kai kakkawa wani hukunci ka ce wani Qur'anin da kakai ba don Allah kakai ba, to wasa ka zuciya ta ka buɗe har gani. Kila kana yi mai irin wannan, kila ya hika imani. Abin da ya kamata kawai ka sani, wannan Annabi ya saki jimla. Don haka duk wanda da shi ake ya sani, shi ya san kai ne, ya san cewa shi ba don Allah yake ba, to sai ya gyara yayi don Allah. Wannan ikhlasi, kai ta roƙon Allah ya saka zama mai ikhlasi. Shine qabla an yata'allamahu qaumun yas'aluna bihi dunya, kafin wasu mutane su zo waɗanda za su koyi Alqur'ani suna roƙon duniya, suna neman duniya da shi. Fa innal Qur'ana yata'allamahu salasatun. To kamar an tambaya manzon Allah, shin haɗa mana kashe-kashen masu koyon Alqur'ani, tunda ka ce mu koyi Alqur'ani, mu roƙi aljanna da Alqur'ani, kafin wasu su zo da za su koyi Alqur'ani amma su duniya suka nema. Sai manzon Allah ya ce to fa innal Qur'ana, shi fa Qur'ani da kuke gani, ya ta'allamuhu salasatu, wato mutane guda uku, nau'in mutane guda uku su suke koyon Alqur'ani, babu na huɗu. Duk wanda kaga yana karanta Alqur'ani, ɗayan biyu uku na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne? Rajulun yubahi bihi, mutumin da yana karanta Alqur'ani don yayi takama, yayi alfahari da Alqur'ani, sun ya kai a ce shi a gangaran, ba wanda ya kai shi sanin Alqur'ani. Shikenan kayi ga banza, an ce ma gangaran, eh, to a zo alkiyama kuma baka da komai. Don Allah an yi hasara ko ba a yi ba? Sai manzo Allah ce wa rajulun yasta'kilu bihi, da mutumin da shi neman abinci, shi wallahi iyaka tai da wannan Qur'ani da kuka gani ana samun wani abu. Yaya za a yi a zo gidan honorable wani a karanta mai Alqur'ani, a yi qira'a, a yi kalkala, a yi komi da komi, ya ba da kuɗi a zo bakin yasta'kilu bihi, yana neman abinci da Alqur'anin. Sai manzo Allah ya ce wa rajulun yaqra'uhu lillah. Na uku ɗin kamar ana yi ma ishara, ku diba irin usulubi na balaga ta manzon Allah. Sai an ka fara ma da waɗanda dukkanin su abin zargi na, sai an ka kare ma da wanda shi aka so. Wa rajulun, da mutumin da ya qara'uhu lillah, yana karanta Alqur'ani don Allah. Shi karatun da yake na Alqur'ani, neman fahimtar ayoyin Alqur'ani da tafsirin su da bayanin su, yana yi ne don neman yarda Allah, don ya samu aljanna. To duk inda kun kaji kuma Allah ya yabi masu karatun Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da garaɓasa, to ana nufin rajulun yaqra'uhu lillah, mutumin da yake karanta Alqur'ani saboda Allah.
Hadisai sun tabbata a Buhari da Muslim da sauran kutubus sunna waɗanda suke nuna falala ta makarancin Alƙur'ani. Ku ɗauki misali, hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abi Umama Al-Bahili, ɗaya daga cikin zaratan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abi Umama Al-Bahili ya ce da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa iqra'ul Qur'ana, ku karanta Alƙur'ani. Me yasa? Fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masahabai ku karanta Alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyama, shi Qur'ani zai zo ranar alqiyama shafi'an li ashabihi, yana mai ceto ga ma'abuta ne. Yanzu da nassin hadisi daga bakin mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani zai yi ceto ko ba zai yi ceto ba? Qur'ani zai yi ceto. Ashe in ka kawo wani bace mallan wani ko shehu wani, sai a ce faɗa mana inda Allah ya faɗe shi. Amma shi Qur'ani gashi da nassin hadisi, fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi, zai zo ranar alqiyama yana mai ceto ga ma'abuta ne. To ma'abutan da manzon Allah ka nuhi sune masu karanta Alqur'ani don neman yarda Allah, masu karanta Qur'ani irin yadda manzon Allah ya umarni a karanta Alqur'ani. Haka in ka koma Sahihul Buhari akwai hadisin Usman dan Affan wanda manzon Allah ya bada tabbaci game da duk wanda ya koyi Alqur'ani yana koyar da shi, duk duniya ya fi kowa matsayi. Hadisin Usman dan Affan, Usman dan Affan yace da kunne na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafifita a cikin ku dukka tara mutanen duniya wanda ya fi kowa shine man ta'allama alqur'ana, wanda ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koyar da alqur'ani, ya zo ya koya ya koyar. Ma'ana ƙari'in alqur'ani na yana ƙoƙarin ku. Sahabban manzon Allah suna koyon karatun Qur'ani tare da fassara, tare da aiki. Aya guda sai an iya ta, an san fassararta, an yi aiki da ita, a ƙara ba. Irin wannan manzon Allah ya ce ya fi kowa. In an ka ce kowa fa, ya fi gwamna, ya fi shugaban ƙasa, ya fi sanata, ya fi ɗan majalisa, ya fi duk wanda ka sani duniya. In dai an ce wannan ya koyi alqur'ani yana koyar da shi, ma'ana ana nufin wanda ya koyi alqur'ani don Allah, yana da ihlasi, yana da imani, abin girmamawa na gare mu ko ba abin girmamawa ba? Amma yanzu don Allah haka muke? Ga qurra'u nan, kaga makarancin alqur'ani ana walakanta shi, ana ɗauka ce ba kowa ba. Da yawa yawan munan in mun kaga wani mai mulki mun yi ganin girma ne sama da wani ustazu makarancin alqur'ani. Yawa yawan munan in an ka ce gwamnan wata jiha ya nemi diyarka, an ka ce ga wani Allah ran macen malamin islamiyya ya neme ta, to ƴan kaɗan na cikin ku, ban ce duk duka ba, ɗan kaɗan na ka amshe ma gwamna su ba malamin islamiyya. Don shi za ku ga Allah ya ji kan manyan malamai da suke yabon makaranta alqur'ani. Wallahi duk wanda Allah ya ba alqur'ani, Allah ya bashi komi. Ku karanta Shatibiya ku ji Imamu Shatibi yana baitoci game da makaranta alqur'ani, yake cewa inna kitaballahi awsaqu shafi'in wa agana ghana'in wahiban mutafaddilan wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammulan wa haythu fata yarta'u fi zulumatihi min alqabri yalqahu sannan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajalihi fi zirwati al'izzi yushtala yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajr bihi su'lan ilayhi muwassila fa ya ayyuhal qari'u bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidayka kilahuma. Wato ina son ku lura, yana kambama makaranta alqur'ani da irin yadda ranar alkiyama za a yi ma uwayen makaranci alqur'ani kambi na daraja, a ƙarfafa su don a kai su aljanna. Hadisan manzon Allah sun yi.